أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mala Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To yan uwa, a yau insha Allahu Rabbi za mu ci gaba da bayanai da kuma wayar da kai akan abubuwan da ke damun al'umma, kama tun daga kan abubuwan larurori, jinya ma'ana kenan, da kuma abubuwan da suke inganta rayuwa ɓangaren addini da sauransu. To a yau zan yi magana a kan wata 'yar matsala da take damun al'umma, wacce kuma ita kanta wannan matsalar ba kowa ya santa ba, amma kuma tana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Kamar yadda na gaya muku dai, ni dai ina ba da magunguna ta fannoni da dama. So amma nakan tsaya in nazari in ga me ya fi damun al'umma ko kuma abin da ke da wuya, domin in fito da shi fili da kuma samar da mafita a kan shi. Ba komai ba ne, shi ne matsala ta istimna'i. Wannan matsalar ta yi yawa, ba mazan ba, ba matan ba, musamman waɗanda ba su da aure. Ma'ana waɗanda ba su da aure. Wannan matsalar tana damun al'ummanmu sosai da sosai. A taƙaice, ma'anar istimna'i da Hausa, duk da kalma ce ta Larabci aka arota, ma'ana gamsar da kai da kai, wa iyazu billahi. Wannan matsala tana damun samari, 'yan mata, matan aure, wanda yake kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga ita. Ma'ana yayi hani mutum ya fitar da sha'awa ba ta hanya da ta dace ba, kamar yadda shari'a ta shar'anta a kai. Istimna'i shine dai gamsar da kai ba tare da iyali ba. To ‘yan uwa, yau zan muku bayani da kuma ainihin larurori da kuma cuta da take sabbaba wa gangan jiki, wacce kuma ba ta da magani. Duk mutumin da yake istimna'i zai samu kansa a cikin wata irin jinya wacce bai san kanta ba. A ɓangaren likitanci kuma za a iya cewa zai iya samar wa kansa ciwo na infection, wanda ake masa laƙabi da Hausance a ce ciwo na sanyi, ko kuma waɗanda ake ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban matsala da istimna'i ke haddasa wa ɗa namiji ko ‘ya mace shine yayin da mutum sai lokacin da ya yi aure ko kuma ya manyanta, wannan matsalar ta zo ta dame shi. Farko akwai matsala ta rashin sha'awa, babban matsala ta farko kenan. Sannan kuma rashin kuzari ɓangaren iyali ko kuma daɗewa. Wannan matsalar tana damun al'umma sosai, kuma a yi ta neman magani, a yi ta shan magunguna, kuma ba za a ga biyan buƙata ba, saboda wannan abin ya riga ya shiga jiki. Babban abin takaici da zai baka mamaki, za ka ga mai aure, mai iyali yana aikata wannan saboda sabo, sai kaga ko kula da sauraren iyalansa baya yi kwata-kwata, zai ji baya sha'awansu, saboda wannan larurar ta zama mai jiki, ta zama mai abin da yake yi domin gamsar da kansa. Zai zo ya yi aure, sai ka ga mutum mai mata huɗu yana yi. Za ka ga mace ita kanta ta daɗe ta manyanta, amma tana aikata wannan abin saboda sabo tun kafin a yi aure don gamsar da kai. ‘Yan uwa, mu kiyaye. Allah ya yi hani, manzo Allah ya yi hani da wannan abu. Sannan kuma larurar da zai sanya mana daga baya, idan ka ji daɗin na ɗan mintuna kaɗan ne, minti kaɗan, za ka ga wani saboda wannan sai a ce ai shi baya yawo, baya kaza, baya kaza, amma yana wannan dan gamsar da kanshi. To idan baka sani ba, kuskure ne, kuma kana ji wa jikinka da kanka.
Kuma ba za ka gane illar abun ba sai lokacin da ka yi aure. Farko dai za ka zamto ba ka da juriya wajen biyan bukatan iyali, minti kaɗan ka kawo, saboda daman ka saba burinka kawai ka kawo domin ka cire sha'awa. Wannan kuskure ne sosai, kuma wannan jinya ce wacce kai tsaye ba za a ce ga maganinta ba. To wani hanyoyi ake bi wajen kare kai? Farko, ɗan uwa, ka kasance mai yawan karanta Alkur'ani domin samun nutsuwar zuciya da kuma lafiyar gangan jiki, domin ita zuciya tsoka ce da idan ta tsarkaka ta samu lafiya, to insha Allahu rabbi ana sa ran komai ya samu lafiya a jiki, domin faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita akwai wata tsoka da idan ta yi kyau komai ya yi kyau a jiki, ita ce zuciya. To wannan larura babban abin da take taɓawa, tana taɓa zuciya kanta. Duk yayin da mutum ya aikata wannan ya ji daɗin, kuma zuwa wasu lokuta zai ji ya fara samun fushi, zai ji ya fara samun fushi da kuma ɓacin rai na ba gaira ba dalili. To dan Allah mu kiyaye, ga hanyoyi da za a bi. Farko, mu kiyaye kallon fina-finai na banza a wayoyinmu da hotuna na banza waɗanda ba su da kyau, waɗanda suke kashe idanu saboda gubar da ke ciki. Ba ku san wani abu ba ga masu kallon irin waɗannan abubuwan. Yayin da kake kallon hoto ko bidiyo ko wani abu na banza da zai motsa ma sha'awa, kuma ba tare da kana da hanyar da zaka fitar da sha'awar ba, zai haifan ma da ciwo na ƙwaƙwalwa, ma'ana yawan mantuwa. Duk abin da za a yi da kai zaka manta, ba za ka riƙe ba. Shi yasa ku je ku yi aure, ku je ku yi aure, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Zai haifan maka da ciwo na yawan mantuwa da kuma rashin sanin me ma ya kamata kai, ga abubuwan da ya kamata kai. Sannan hanya na biyu, mu guje wa cin abubuwa da suke motsa sha'awa muddan ba tare da mutum ya tabbata cewa yana da iyali ba, musamman kamar misali yawan shan nono ko yawan shan madara, wasu kuma yawan amfani da kayan marmari da suke sanya sha'awa. Kowanne ɗan adam da yanayin abubuwan da suke motsa mai sha'awa ko kuma yanayin abincin da idan ya ci yakan jawo mai. To iyaye, ku kula da 'ya'yanku, musamman lokacin da suka fara girma. Ku kiyaye tun daga abinci, ba lallai ba ne duk abincin da za ku ci za ku ba su, musamman 'ya'ya mata ko kuma su maza. Duk da yanzu shekarun sun zamto mutane suna girma ne da wuri, ma'ana 'ya'ya mata duka har ma mazan suna balaga ne da wuri a ƙarancin shekaru. Ya danganta da yanayin jin daɗi ko kuma yanayin abincin da suke ci. To iyaye za su sa ido a irin waɗannan abincin. Duk da shi wannan magana na sha'awa, kowa da yanayin abin da yake ci yake motsa masa. To mutum zai sa, ba za mu ce ga a bar cin kaza da kaza ba, amma mutum ya san abin da idan ya ci zai ji cewa kawai yana jin sha'awa oba ko kuma filin da su kansu 'ya'ya mata. Babban illar da ke haifar wa mace idan ta saba da wannan, za ta dinga samun matsala da mijinta domin ba za ta dinga sha'awar shi ba. Sannan na biyu kuma, amfani da za ta yi da hannunta, dalilin ta wannan hannun akwai toxins da zai shiga wanda zai samar da infection a cikin gabanta, zai kashe mata ƙwayoyin haihuwa, zai kashe mata ƙwayoyin haihuwa. Ƙarshe a zo ana neman haihuwan bayan ta yi aure a rasa. Sannan daman ga ta bata ma feeling ɗin mijinta, bata ma abin nan da sauransu, kuma ai ta magani, ai ta magani, a kasa samo kanshi. Ta riga ma ta saba, idan mai gida ya zo ba ta sha'awan shi. Duk da akwai wanda shedanu ke sabbabawa, jinnu, amma yanzu yau muna maganan wanda mu ke sabbabawa kanmu, mu ƙoƙarin kiyayewa da kuma hanyoyin da suka kamata wajen kiyayewa, tun daga kallon abubuwa da ba su kamata ba wanda shari'a ta ce mu kulle idanunmu a kansu. Sannan shawara ta biyu da zan baku a nan wajen shine, yayin da mutum ya ji wannan sha'awan ta fara zuwa masa, farko ƙoƙari da zai yi, zai yi amfani da ko kuma ya kasance ya keeping kanshi busy ko da yaushe, kasance ya ƙirƙiri wani aiki da zai yi wanda zai mantar da shi daga wannan abu.
Sannan kuma.